Salamu alaikum. Ƙasar Isra'ila ta kai mummunan hari a ƙasan Qatar, a inda ake shirin yin sulhu tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma negotiators na ƙasan Qatar a jiya, inda ta yi amfani da jirgi na F-35 ta kai wannan mu. Kar ku manta ba ku yi subscribing ɗina, in ba ka yi subscribing channel ɗina ba, ka yi subscribing in kana neman cikakken labari ko abin da ya shafi labarin duniya ko relationship. A jiya ne ta kai wannan harin, ta yi amfani da jirgin F-35. Kafin ta kai wannan harin, sanda ƙasan Isra'ila ta yi meeting da security cabinet ɗinta na tsawon awa 2 yadda za su ƙaddamar da wannan harin. Sun kai wata 3 suna shirye-shiryen yadda za su kai wannan harin. Idan kuka iya tunawa, ƙungiyar Hamas ta yi amfani da ƙasan Qatar da ƙasan Egypt wurin sulhu da yadda za a kuɓuto da Falasɗinawan da ake tsare da su, da kuma su yadda za su ba da Yahudawan da suke tsare da shi na ƙasan Isra'ila. So ƙasan Isra'ila, ƙungiyar Hamas ta nemi har sau uku yadda za a yi wannan sulhun. Ƙasan Isra'ila tana cewa ita bata yadda ba, ta yadda ba. Ashe tana shiri ne yadda za ta yi bombing ɗin shugaban ƙasan Hamas da shugabannin Hamas. Tana shirin yadda za ta tara su a ɗaki guda ɗaya inda za a yi sulhun, ta yi bombing ɗinsu. To kawai a kwatsam a jiya sai shugabannin ƙungiyar Hamas guda biyar suka je wannan taron yadda za a yi sulhu a ƙasan Qatar a birnin Doha. Sun taru su biyar, ga negotiators na ƙasan Qatar, na ƙasan Egypt da kuma sojoji, duka an taru a wannan building. Kawai sai ta yi amfani da jirgin F-35, tana tracking ɗin lambobin wayansu, su kuma ba su sani ba. Tana tracking namban wayansu, tana tracking ɗin shi, tana bibiyan su, su ba su sani ba. Kawai sai Donald Trump ya ba da dama a kai wannan harin. Su kuma sai suka kai wannan harin, suka kai wannan harin, suka yi bombing ɗin wannan gidan da suke meeting ɗin, wannan gidan da suke sulhu ɗin. Bayan sun kai wannan hari ɗin, abun mamaki, duka shugabannin ƙungiyar Hamas guda biyar gaba ɗayansu ba su mutu ba, ba su mutu ba, sai dai ko sojoji da 'yan sanda na ƙasan Qatar guda shida sun mutu, saura kuma sun jikkata. Majid Ansari, foreign prime minister na ƙasan Qatar, ya fito jiya a cikin takaici, baƙin ciki, ya yi jawabi inda ya ce abin da ƙasar Isra'ila ta yi criminal act ne, ba za su yarda da shi ba, cin zarafi ne, breach of international laws ne, wato karya dokan ƙasa da ƙasa da kuma dokan United Nations na cewa ba wani ƙasan da zai shiga wani ƙasa ba tare da ta sanar da wannan ƙasan ba. Ko da a ce akwai wani abu da take so ta ƙaddamar, dole sai ta sanar da wannan ƙasan kafin ta ƙaddamar da wannan abu, sai ƙasan ta ba ta dama ko kuma a'a. Amma ƙasan Isra'ila ta ce ta ƙaddamar, kuma duk abin da zai faru ya faru, ta yi shi babu shakka, babu da nashina, kuma sun ce Donald Trump ya ba su wannan dama. A bisani Prince of Saudi Arabia Salman ya yi jawabi, shi ma ya ce yana goyon bayan ƙasan Qatar, kuma ya yi Allah wadai da abin da ƙasan Isra'ila ta yi. Ya kira shi criminal act ne, kuma ba za su laminci wannan abun ba kwata-kwata. Sannan kuma su ma ƙasan Iran sun yi Allah wadai da abin da Isra'ila ta yi. Sun ce wannan abin da Isra'ila ta yi bai kamata a yi shiru ba, ya kamata ƙasashen duniya su fito su yi Allah wadai da abin da suka kira criminal act ne kuma breach of international laws ne na ƙasa da ƙasa. Sannan kuma Minister of Defense na ƙasan Pakistan Muhammad ya yi jawabi a Twitter inda ya ce, "It is time for Muslim countries to unite." Ya ce ya kamata ƙasan musulmai su haɗa kai. Ya ce in ba haka ba, wannan rogue country na ƙasan Isra'ila nan sai sun yi fata-fata da duk wani ƙasan musulmi. Ya ce ya kamata su watsar da tunanin cewa ƙasashen Turawan nan da kuma ƙasar Isra'ila suna da economic power. Ya ce ba dai suna saida musu mai ba ne, su suna ba su kuɗi, to akwai ƙasashen da za su siya mai ɗinsu ba tare da wayannan Turawan sun siya ba, kuma ba abin da zai faru da economic nasu. Ya ce it is time for them to unite. Ya ce ya kira shugaban ƙasa Mohammed, ya kira Mohammed Abdulrahman, ya kira shugaban ƙasar Qatar Mohammed Abdulrahman bin Abdulrahman, ya yi magana da shi, kuma ya yi Allah wadai da abin da ya kira wannan cin zarafi ne. Kuma bari in baku wani mamaki, ba abun mamaki ba ne da abin da Isra'ila ta yi, saboda Isra'ila mutane ne masu cin amana. Duk yanda kuka yi da su, wallahi sai sun ci amanan ku. Me ya faru a ƙasar Iran? Ai in kun iya tunawa, abin da ya faru a ƙasar Iran shine Ai sun haɗa meeting ne yadda za a yi sulhu akan atomic, that is Atomic Energy Agency, akan cewa idan kuka iya tunawa, ana nan ana meeting da general general na soja na ƙasan Iran da kuma scientist nasu, sun taru a gida suna meeting. Ashe ƙasan Isra'ila suna nan tana tracking ɗin nambobin wayansu inda suke meeting ɗin. Na taɓa baku wani labari, akwai wata macen da ta zo ƙasan Iran, ta ce ta zo ne ta musulunta, wata baturiya ne. Idan kuka iya tunawa, wannan macen ta ce za ta musulunta. Bayan ta musulunta har aka bata wata muƙami a Shi'a, wato Saida. Bayan an bata, ta auri wani commander na soja a ƙasan Iran. Ashe ita agent ne na Mossad na ƙasan Isra'ila. Bayan ta zo ta ɗauki shekaru da shekaru, tana ɗaya daga cikin ita wanda ta bada wannan namban wayan wannan commander ɗin ake tracking ɗinsu, kuma yana cikin wannan meeting da aka yi, wanda aka yi bombing, wanda ƙasar Isra'ila ta yi bombing ɗin gun nan. So ƙasan Isra'ila in dai suna neman ka a duniya, sai dai Allah ne kaɗai zai fidda kai, saboda suna da wani group wai Mossad group. Wannan Mossad group ɗin suna za su iya yin amfani da 'yan ƙasan kuma su biya su kuɗi saboda su musu aiki. Idan kuka iya tunawa, ai ƙasan Iran ta kashe mutane kusan 21 wanda suka kira su masu cin amana, wanda suka ba da bayanan sirri na ƙasan Iran wa Isra'ila, wanda a cikinsu ma akwai wani wanda shi ma agent, wannan scientist ne, wanda shi ya ba da sirrin sauran scientist na ƙasan shi aka kashe su, kuma a ƙasan Iran yake, wanda aka ba shi kusan cryptocurrency ne. Aka yi chatting ɗin shi a Facebook, wanda suka ce za su ba shi cryptocurrency, wanda suka ba shi cryptocurrency mai yawa saboda ya ba da bayanan sirri, kuma ya ba da bayanan sirri aka kashe shi. Kuma su ma ƙasan Iran ɗin sun yi bincike sun gano shi, wanda suka kama shi suka kashe shi. Idan kuka iya tunawa, a 6 August aka kashe shi, aka rataye shi ta hanyar rataya, wanda kotu ta yanke mishi hukunci aka kashe shi. To haka ƙasan Isra'ila suke yi. You understand? Idan kuka iya tunawa, ai Donald Trump ya je ƙasan Saudi Arabia. Idan kuka iya tunawa, ya je ƙasan Saudi Arabia kuma ya je ƙasan Qatar, inda Qatar ɗin suka bashi 400 million, wanda ya ce bai taɓa ganin wannan kuɗin ba. Suka zo, mata suka yi rawa, aka karamta shi, aka yi wasa irin na Larabawa, aka karamta shi. Amma duk da haka abubuwan da suka mishi kuma ya ba da dama wa ƙasan Isra'ila suka yi hari a wannan birnin Doha a jiya, ya ba mutane mamaki. To wannan ba abun mamaki ba ne. Duk wanda ya san cewa ya ɗauka cewa wannan abun mamaki, wannan ba abun mamaki ba ne. Ba wani abun mamaki a ciki. Su mutane ne wanda in kun yarda da su, to fa za su ci amanan ku. Idan kuka yarda da su, za su ci amanan ku. Ba wani abun mamaki a cikin nan. Kun ga dai abin da suka yi wa ƙasan Iran. Iran mutane suka yarda da su, aka yi meeting, bayan an yi meeting suka yi tracking ɗin inda meeting ɗin yake, suka je suka yi bombing ɗin mutane. To haka suke. Su in kun yarda da su, za su ci amanan ku. Haka ne, wanda su cin amana a gunsu ba wani abu ba ne. Ku duba ku gani wannan ziyaran da Donald Trump ya kai, ziyara na kwana 2 wa ƙasan Saudi Arabia, ya je Saudi Arabia. Da ya je Saudi Arabia ma, abun mamaki shine bayan ya je Saudi Arabia nan fa, jirgi yaƙi suka gani duk irin taimako da kuɗi da irin karramawa da suka yi wa Donald Trump, amma shi bai musu karamci ba. Za a kai hari a ƙasansu bai gaya musu ba. Ku duba irin wannan shine cin amanan da bai kamata a ce ka yafe mutumin da ya ci amananka ba. Akwai cin amanan da ya wuce wannan? Duk duniya ba irin wannan cin amanan da ya wuce wannan. Wannan shine asalin cin amana kenan. Kuma Allah ya riga da ya yi bayani. Ya nuna cewa wayannan mutanen dama in ka yarda da su za su ci amananka. Amma abun mamaki shine na ji daɗin abin da ya faru, ba wai saboda mugunta ba, a'a. Na ji daɗin abin da ya faru da ƙasan Qatar ba don komai ba, saboda sai wani abu ya faru da kai sannan za ka yi wayo, sai wani abu ya faru da kai sannan za ka san me za ka ɗauka, wani mataki za ka ɗauka nan gaba. Yanzu dai ƙasan Qatar, in kun iya tunawa yaƙin nan da aka yi tsakanin ƙasan Isra'ila da ƙasan Iran. Ai ƙasan Qatar yawanci harin nan da Isra'ila suka kai ai ya wuce ta sararin samaniya, airspace na ƙasan Qatar ne. You understand? Har ma intercontinental ballistic missile na ƙasan Iran da ya wuce ƙasan Qatar sun kakkaɓo shi, da dama sun kakkaɓo shi. Har ma cibiyan wannan, that is army headquarter na America da ke ƙasan Qatar da Iran ta kai hari, sun je sun kakaɓo shi, sun kakaɓo missile ɗin. So now yanzu gashi abu ya faru da su, kuma ƙasan Iran da Pakistan su suka fara fitowa suka yi Allah wadai, suka ce suna goyon bayan Mohammed bin Abdulrahman, shi sarkin ƙasan Qatar ɗin. Kuma duk wani abun da zai faru suka ce suna goyon bayan su. Kuma har ma defense minister na ƙasan Pakistan ya fito ya ce it is time for Muslim to unite, that is, ya kamata a ce a haɗa kai, idan ba a haɗa kai ba to akwai matsala. Kun san jiya kuma an yi zama tsakanin International Atomic Bomb Agency, wato Rafael Grossi, shugaban International Atomic Bomb Agency na nuclear na United Nations, da kuma Abbas Araghchi, foreign minister na ƙasan Iran, sun zauna a ƙasan Egypt inda aka tattauna, da kuma shi prime minister na ƙasan Egypt Abdul Fattah, da kuma some officials na United Nations. An zauna a ƙasan Egypt inda aka tattauna akan nuclear weapons na ƙasan Iran, inda Iran ɗin suka ce tun lokacin da America ta kai musu hari a cibiyar inganta makamashin nuclear na Fordo, Natanz da Isfahan, suka ce a yanzu bayan an yi zama ɗin a jiya, sai Abbas Araghchi, foreign minister na ƙasan Iran, ya ce fa tun lokacin da America ta kai musu hari, ta yi amfani da jirgin B2 bomber, mother of all bomb, ta kai musu hari a wannan cibiyar, suka ce exit, hanyar shiga shi wannan inda nuclear facilities inda suke da uranium da platinum nasu ya lalace, ba zai shiga ba. So ko da a ce su wannan International